Kina zuwa makarantar Arabiya da ta boko?
Gaskiya ko guda ban zuwa.
Da kina zuwa?
Gaskiya da ina zuwa, amma kuma yanzu ban zuwa.
To me yasa kin ka bar zuwa?
Saboda ba ni da kuɗin makaranta, kuma sannan in mun ka tai ba mu karya ba. Lokacin da ma zan je makaranta na zubin ko gani ba ne saboda juwa saboda.
Kamar yadda mahaifiyarki ta ce ke ka hita wani bi ki roƙo masu abincin da za su ci.
Wata rana kuka suka sai su ba ni tausayi. Sai in tai wurin mai shago in ce da Allah ya taimaka mana ba mu karya ba. Wata rana wani ya ba da, wani kuma bai ba da. Akwai sadda ma na tai wurin wani mai shago ya ce bai badawa, sai ya harkar banza da ni, na ce ban yadda na dawowa ta.
Lokacin da ya ce miki haka ne ya kin ka ji?
Wani baƙin ciki na ji ya taso min.
Garin rogo ne.
Garin rogo dafaffe ne ko kuma dai an jiƙa shi?
Ba a jiƙa ba, tana jin yunwa ne. Kayan a jiƙa shi a ɗan sa gishiri sai ta ɗora ci ne dan ta yi shiru ta bar kuka.
Tun yaushe yanzu wannan abincin da kuka ci abincin yaushe ne?
Gaskiya na safe ne, karin safe ne.
Yanzu fa kusan ƙarfe 2 na rana.
Karin safe ne.
To
Ai an ma karya da wuri.
Yau. To shi yasa kenan taka ci ne ɗaya a garin rogon shi kaɗai.
Shi kaɗai ba.
To ya an kai kuka samu wannan garin rogon?
Gaskiya ita ma ɗiyata ce ta hita hakan ga sai ta nan wani bawan Allah ya ta roƙa ya bata.
Wacce daga cikin 'ya'yan naki?
Ga ta nan biyar.
Yanzu roƙon wannan abincin ta yi?
Eh.
Wurin wani?
Eh. Mai shago.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan bayan Allah labari ne matuƙar ban tausayi. Waɗannan bayan Allah suna rayuwa a cikin wata unguwa da ake ce mai 'yan mangwarora a nan wurin gadar 'yan dantsi a cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Mahaifinsu ya bar gida da sunan zuwa neman abinci wurin shekara ɗaya da rabi kenan ba su san inda yake ba. Wanda a shekarun baya in yi irin wannan tafiye-tafiye iyaka ta wata 7 ya daɗe annan ne kuma yakan kira su a waya ko kuma ya masu aike ya turo masu domin su samu abincin da sun ci. Amma yanzu akasin haka. Wannan shekara ɗaya da wani abu da ya bar Gusau har yanzu bai taɓa ɗaga ya kira su ko bai taɓa turo masu wani abu ba. Asali ma ba su san inda yake ba. Wanda har an waye gari 'ya'ya takwas da yake tare da suwa sun shiga cikin wani garari. A da suna zuwa makarantar Arabiya da ta boko, amma yanzu an waye gari ba Arabiya ba boko, kullum suna zaune gida. Wani bi akan yi kwanaki ma ba a ci abinci ba. Wani bi sai ita wannan mahaifiyar tasu ta ruwa take ba su kawai su sha a kwanta haka, in su hata ba su sha ruwan a su tashi. Babban abin tashin hankali shine wannan 'ya ta wadda kusan ita ce babba a cikin 'ya'yan nata da ke wannan wuri. Wanda yanzu haka shekarunta 16 a duniya kenan, ta kai budurwa. Wani bi in ta ga ƙannenta suna kuka na halin da suke ciki, ita ke ɗaukar ta je ta samu wasu masu shago ta ce su taimaka musu ga halin da suke ciki. Har an waye gari akwai ranar da wani mai shago ya ce shi yana da abun bata, amma ba zai bata ba sai ya lalata da ita. Wanda tana kuka ta bar wuri nai a ga irin maganar da ya mata. Wanda yanzu haka ko da na zo a wannan wuri a kusan ƙarfe 2 na rana, amma na isko wannan yarinya 'yar ƙararrama tana cin garin rogo ɗanye ɗanye, kuma kusan ma an ɗan bata shi ne saboda ɗai kukan da ta kai ta rage. Ba a samu ko abincin safe an ci ba. Wannan ɗan garin rogo shi ne za su zagaya su tara su ci. Wanda wannan garin rogo ba gishiri, ko in ce babu mai, babu ƙuli, babu yaji, daga shi sai ɗan gishiri za a ci shi, kuma in an ci shi shine cin yau baki ɗaya. Wanda halin da suke ciki ne wanda kuma yakan iya sanadiyar wani abu a rayuwarsu, yasa ɗaya daga cikin 'yan wannan unguwa sun ka sanar da mu halin da wannan iyali suke ciki.
Mun sani cewa da dama in muna muku bidiyon al'umma waɗanda suke cikin wani yanayi ku taimake su. To waɗannan iyalai suna daga cikin waɗanda sun ka cancanci mu taimake su. Ga wanda ke son ya taimaki waɗannan bayan Allah, zai iya zuwa wannan unguwa da ake kira 'Yan Mangwarora, wurin gadon Malam Abashi, ko kuma nan wurin bayan Baga. A nan suke rayuwa, domin ya taimake su da duk abin da yake da su. Babban abin tashin hankali, ba Arabiya ba boko. Ga rayuwa ta taso haka, ya yaran za su taso? Ko kuma wanda yake so ya tallafa musu zai kira wannan lamba kamar haka: 080 08069807496. Haka zalika, wanda ya ga halin da waɗannan bayan Allah suke ciki yana so ya taimake su, musamman ta abin da ya shahi jari ga ita mahaifiyarsu wanda za ta samu ta riƙe, ta samu ta tafiyar da waɗannan bayan Allah har ta Allah ta yi a kansu. Waya Allah idan mahaifinsu na a raye, ya zo ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar da ke gaba nai. In ma dai duk komai ya kasance dai, ta ci gaba da kula da waɗannan 'ya'ya nata. Zai iya turo tallafi ne komi ƙaranci ne a wannan asusun ajiya tamu na Mai Biredi Media Consult, bankin Sterling Bank, mai lambobi kamar haka: 0505326844. Bankin Sterling Bank ne mai suna Mai Biredi Media Consult. Allah ya ba mu ikon tallafa ma waɗannan bayan Allah da suke matuƙar neman agaji daga gare mu. Ga dai cikakkiyar zanta da ni da wannan mahaifiya tasu da kuma wannan 'ya tata na halin ƙuncin da ta shiga lokacin da wannan bawan Allah ya mata maganar banza da sunan ta je taimake su, ta ga ƙannenta na cikin tashin hankali, suna jin yunwa, suna kuka. Allah ya ba mu ikon taimaka masu.
Firdaus.
Shekarun ki nawa?
16.
Kina zuwa makarantar Arabiya da ta boko?
Gaskiya ko guda ban zuwa.
Da kina zuwa?
Gaskiya da ina zuwa, amma kuma yanzu ban zuwa.
To me yasa kin ka bar zuwa?
Saboda ba ni da kuɗin makaranta, kuma sannan in mun ka tai ba mu karya ba. Lokacin da ma zan je makaranta na zubin ko gani ba ne saboda juwa, saboda yunwa.
Baki ina kin ka tsaya da karatu kuma tun yaushe?
Gaskiya yanzu na yi shekara.
Da tsazar shi da banza. Wacce makaranta kin ka tsaya da karatun boko?
Sarkin Kudu.
Aji nawa?
Shidda.
Firamare ko sakandare?
Firamare.
To abin makarantar boko, wai makarantar Arabiya ha?
Nan take wurin garin Malam Abashi.
Yanzu ko ita kin bar zuwa?
Gaskiya kowace ban zuwa.
To ga ya, kamar yadda mahaifiyarki ta ce, ke ka hita wani bi ki roƙo masu abincin da za su ci.
Wata rana kuka suka sai su ba ni tausayi. Sai in tai wurin mai shago in ce da Allah ya taimaka mana ba mu karya ba. Wata rana wani ya ba da, wani kuma bai ba da. Akwai sadda ma na tai wurin wani mai shago ya ce bai badawa, sai ya harkar banza da ni, na ce ban yadda, na dawowa ta.
Lokacin da ya ce miki haka ne, ya kin ka ji?
Wani baƙin ciki na ji ya taso min.
Sai kin ka yaya?
Na ce mai inda ɗiya ta ce yana mata haka nan niya. Sai na jiyo ta na dawowa ta ce na da abun bani, amma shi ma sai na ba shi wani abu ɗaya ga jikina, ni kuma na dawowa ta mun kai zaman mu haka nan.
A lokacin ya kin ka ji rayuwarki ta yi?
Gaskiya wani baƙin ciki na ji ya taso min.
Yohanatu.
Shekarun ki nawa?
45.
Waɗannan yara da ke zagaye da ke, ya kike da suwa?
Yara na ne.
Ina mahaifinsu?
Mahaifinsu ya yi tafiya wurin nema, bai dawo ba.
Tun yaushe?
Shekara guda da wata 5.
Dama yakan yi tafiya ne wani gari zuwa wurin nema?
Yana zuwa wani gari, yana wata 5, wata 6, ya yo mana aiki kuma muna waya da shi.
To yanzu fa?
Amma yanzu tun dai da ya tafi ba mutum ba labari.
Shekara 1 da wata
Da wata 5.
Ba ku. To ya Ya yanzu ɗiya nawa a gare ki?
Da ɗuriya ta. Ɗiya tara ne, wai ɗiya takwas, ni a ta tara.
Yanzu ku tara a cikin wannan gida, ina sauran suke?
Sun hita wurin neman abin da za mu karya.
Dukkan su 'ya'yanki ne ko dai?
Ɗiya shidda nawa ne, ɗiya biyu kuma marayu ne an ka ban na kishiyata.
Ita rabuwa ta yi da mai mijin naki ko kuma dai?
A Allah dai ya mata rasuwa.
Duk ke kula da su wa?
Ni ne kula saboda sun riga sun shaƙu da ni sosai ne.
To yaya kuka gudanar da rayuwa yanzu ga ya ba miji bai kusa?
Gaskiya muna cikin mawuyacin hali. Muna cikin mawuyaci, muna da ɗan taimako sosai.
Wane hali kuke ciki yanzu?
Muna cikin rashin abinci da rashin kulawa abin makarantarsu.
Yanzu duk waɗannan 'ya'yan naki ba mai zuwa makaranta?
Ba mai zuwa makaranta saboda makarantar ma Arabi sai ta masu wuya, saboda ko da su tai ba su iya zama saboda rashin abinci. Tunda sai ka samu cika ciki sannan ka samu haka kula da yan karatu. Amma ga yunwa, damuwa ma za su ji cikin haka 'yan uwansu. Shi na sa makarantar ta musu wuya.
Yanzu ba su zuwa makaranta Arabiya, ba su zuwa ta boko?
Ba su zuwa makaranta. Arabi da boko.
To ya ake samun abincin da anka ci?
To, gaskiya abinci sai dai wanda ya ga Allah, maƙwabta su taimaka mana.
To kuma suna baku akai akai ko kuwa?
Gaskiya a'a. Yanzu halin kowa ta kai ne ya kai.
Gashi ko da na zo na isko wagga ƴar ƙaramar ƴar take, shekarar ta nawa ta?
Ta shekarar ta 2 da wata 5.
To mene ne isko tana ci cikin gongo?
Garin rogo ne.
Garin rogo dafaffe ne ko kuma dai an jiƙa shi?
Ba a jiƙa ba, tana jin yunwa ne. Kayan a jiƙa shi a ɗan sa gishiri sai ta ɗora ci ne dan ta yi shiru ta bar kuka.
Tun yaushe yanzu wannan abincin da kuka ci abincin yaushe ne?
Gaskiya na safe ne, karin safe ne.
Yanzu fa kusan ƙarfe 2 na rana.
Karin safe ne. To ai an ma karya da wuri.
Yau. To shi yasa kenan taka ci ne ɗaya a garin rogon shi kaɗai.
Shi kaɗai ba.
To ya ankai kuka samu wannan garin rogon?
Gaskiya ita ma ɗiyata ce ta hita hakan ga sai ta nan wani bawan Allah ya ta roƙa ya bata.
Wacce daga cikin 'ya'yan naki?
Ga ta nan ne.
Yanzu roƙon wannan abincin ta yi?
Eh.
Wurin wani?
Eh. Mai shago.
Ita wagga za ta kai shekara nawa?
16.
Yanzu da bata samu wannan abincin ba ya kenan ne?
Haka nan za a zama a ta kwanci ana abanga. Wani bi kuma addu'a na kai in ba su sha.
Ban gane addu'a ba.
Su sha ruwa da abanga haka in za mu kwantawa. Don gudun ga wata matsala ta same su.
Sai ki addu'a.
Sai su sha ruwa su kwanta.
Kenan akwai lokacin da kuka kwana ba ku ci abinci?
Ƙwarai ko, ba ma adadi.
Ku kwana ba ci ba sha.
Ba ci ba sha.
Sai dai ki zuba musu ruwa ki
Sai addu'a su sha da safe ma haka nan. Radda Allah ya hukunta a ci kuma sai a samu ko ga al'umma Ubangiji.
To ba ki jin komi yanzu a ce wannan 'yar taki budurwa ta hita ta je wurin mai shago ta ce a mata abinci?
Ni ko ka ji, ni ka ji baƙin ciki tunda shi ka sa ni kuka wata rana.
Kenan ba yau ɗaya taka hita ba?
Ba yau ɗaya taka hita ba.
Ba ki gudun ƙila gada wani ta faɗa hannun banza?
To ina dai addu'o'i ne, wadda addu'a ɗa ga mahaifi karɓaɓɓa ce.
To yanzu wanda zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ku, babban me kuka buƙata na in za a taimake ku?
Taimake mu da jari wanda za mu dogaro ga kai.
Dama kin yi wani kasuwanci?
Eh to, ina kasuwanci.
To me yasa kin ka bari?
Saboda bashi ne ya taso man sosai. Ni abincin rabi duk muka canye shi. To ko da aka kawo min kuɗin ba ko kuɗin jari, wai kuɗin mutane. Bale a mai a ba, in bayar a bani in juya.
Sai kuma me?
Sai kuma kula da ɗiyan makarantar ɗiyana. Sannan ga azumi yanzu zai kama, ina tunanin shi wani zan ba su. Ina tunanin mi zan ba ɗiyana ba ma a bangaɗin ba. Da har duka ina ma gaba ɗaya na sai da su kan in ba su abinci.
Ina ga ɗakin ma kusan ba komi.
Ba komai a ciki. Komai na saya.